Shine dalilin da yasa zai iya shiga fadar sarki Nashmir ya sato gimbiya Ramlatu Siyam ba tare da ya halaka ba. Jarumi na farko abokin tafiyanmu shine Sadauki Haiman, wanda ke zaune a birnin Misra. A halin yanzu duk duniya babu jarumin da ya fi Sadauki Haiman iya sarrafa takobi, domin idan yana riƙe da takobinsa yana iya sare kawunan mutane ko aljanu guda 1000 a cikin daƙiƙa 5. Don haka komai yawan dandazon dakaru in ya shige su sai ya tarwatsa su. Ka sani cewa a cikin daji na farko da za mu riska kafin mai sako gondar Sina, akwai waɗansu mugayen maridai waɗanda adadinsu ya kai miliyan 1000. Waɗannan maridai saboda tsananin tsawonsu, idan mutum ya ɗaga kai ya kalle su sai ya ga kamar kawunansu sun haɗe da sararin samaniya. Komai yawan runduna ta aljanu idan ta zo gifta ta saman waɗannan maridai sai sun caccafke su sun cinye su. Babu wanda zai iya tarwatsa waɗannan maridai mu ratsa ta cikinsu mu wuce wannan daji face Sadauki Haiman. Amma fa wannan baya nufin cewa ya zama wajibi dukkaninmu mu tsallake sharrin maridan. Komai zai iya faruwa ga ɗayanmu, domin tsafi da jarumtaka ba za su cece mu ba face sa'a. Fiye da shekaru 1000 baya mutane da aljanu suka daina ratsa wannan daji. Sadauki Haiman na da wata kyakkyawar mata guda ɗaya wacce aljanu suka shafe ta ta makance. Babu irin neman maganin da bai yi ba domin idanunta su buɗe, amma abu ya gagara. Sai daga baya gano cewa dole sai na raka shi zuwa kogon Darul Isina ya ɗebo wannan tsumin magani ya baiwa matarsa ta wanke fuskarta sannan za ta warke. Wani abin mamaki shine Lumaira matar Sadauki Haiman tun tana jaririya wannan larura ta makanta ta same ta. Don haka bata taɓa ganin kalar iyayenta ba, danginta da mijinta. Kuma ba a baiwa Haiman auren Lumaira ba sai bisa alƙawarin komai daɗewa sai ya nema mata magani. Sau 7 Sadauki Haiman yana zuwa wajena akan na raka shi kogon Darul Sina, akan kuma zai biya ni ladan dinare miliyan 1000. Amma sai nakan gaya masa cewa lokacin tafiyar mu bai yi ba. Lalle idan lokacin tafiyar mu yayi zan neme shi da kaina. Abokin tafiyar mu na biyu ba kowa bane face jaruma Shadira ta birnin Baitul Halwal. A halin yanzu duk duniya babu wanda ya fi jaruma Shadira iya harbi da kibiya, domin tana iya harba kibiyoyi guda 100 a cikin daƙiƙa 20. Tana da wani irin kwari na musamman mai harba kibiyoyi 20 a lokaci guda. Tsananin zafin naman jaruma Shadira ya fi gaban tunani. A cikin daji na biyu da za mu wuce kafin mai sako gondar Sina, akwai waɗansu mugayen baƙaƙen birrika kimanin guda 400,000 waɗanda suke yawo a sama tamkar tsuntsaye domin fuka-fukai ne da su, kuma suna da zarazaran farata masu tsananin kaifi da tsini, wanda da zarar sun tafi wuyan mutum sai dai kaga sun cizge masa kai. Tabbas jaruma Shadira ce kaɗai za ta iya tarwatsa waɗannan birrika mu samu damar ratsa ta cikin su mu wuce dajin. Wannan baya nufin cewa dukkaninmu za mu iya tsallake sharrin birrukan face sa'a da nasara. Jaruma Shadira tana da wani ɗan uwana ta ƙaramin yaro ɗan shekaru 9 mai suna Masnur. Tunda aka haifi Masnur bai taɓa yin magana ba, kuma shi ma aljanu ne suka shafe shi, aka tabbatar da cewa ba zai taɓa warkewa ba face an ɗebo wannan tsumin magani na cikin kogon Darul Sina an ba shi ya sha. Jaruma Shadira tana matuƙar ƙaunar Masnur fiye da komai a duniya, domin su 11 ne a wajen mahaifinsu, amma mutum 9 duk sun mutu, saura su biyu kacal sakamakon wani azababben yaƙi da aka yi a ƙasarsu, wanda aka kashe kaso 8 cikin 10 na jama'ar ƙasar gaba ɗaya. A wannan yaƙi ne su jaruma Shadira suka rasa iyayensu da dukkan danginsu. Saboda haka Shadira ta ɗauki alƙawarin cewa ko da za ta rasa rayuwarta sai ta nema ɗan uwanta magani, domin burinta kawai shine ta ji ya buɗe baki ya ambaci sunanta kafin ajali ya riske ta. Bisa wannan dalili ne ma ya sa jaruma Shadira ta ƙi yarda ta aure, duk da cewa ta kasance kyakkyawar budurwa a bakwatanci. Abokin tafiyarmu na uku shine jarumi Isran bin Suhairu, wanda ke zaune a birnin Istim. A halin yanzu duk duniya babu wanda ya fi jarumi Isran iya sarrafa sanda, domin idan yana yaƙi da sanda a hannunsa, komai yawan abokan gaba ɗayansu ba zai iya taɓa jikinsa ba, saboda zafin namansa da kuma ƙarfin dukansa, kuma yana iya shafe kwana 2 yana yaƙi ba tare da ya gaji ba. A cikin daji na uku da za mu wuce kafin mu isa kogon Darul Sina, akwai waɗansu mugayen tsuntsaye waɗanda adadinsu ya kai 540,000. Kaifi da tsini baya tasiri a jikin waɗannan tsuntsaye, haka ma ƙarfin sihiri, sai dai a make su da sanda ko ice. Idan waɗannan tsuntsaye suka karci jikin mutum da faratansu ko kuma da tsinin bakinsu, take wajen zai zama gyambo har da tsutsa. Babu wanda zai iya tarwatsa waɗannan tsuntsaye mu iya ratsawa ta cikin dajin face jarumi Isran bin Suhairu. Isran bin Suhairu yana da mahaifiya wacce ta tsufa tukub ainin.
Amma tun da aka haife ta bata taɓa taka ƙafafunta ba, domin a lanƙwashe suke kamar lauje, kuma aljanu ne suka shafe ta. Babu irin neman maganin da ba a yi ba, amma abu ya gagara. Sai daga baya bokaye suka tabbatar da cewa sai an shafa mata wannan ruwan magani na kogon Daril Sina sannan za ta warke ta iya miƙewa. Isran ya yi alkawari cewar ko da zai rasa rayuwarsa sai ya je kogon Daril Sina ya ɗebo wannan magani. Sau tara Isran yana zuwa wajena akan na raka shi zuwa kogon Daril Sina, amma sai na gaya masa cewa ya yi haƙuri, sai idan lokacin tafiyar ya yi zan neme shi da kaina. Abokin tafiyarmu na huɗu ba wani ba ne face Gimbiya Zarina ta birnin Farisa. A halin yanzu duk duniya babu wanda ya lakanci sanin sirrin daji sama da Gimbiya Zarina, domin ta fi kowa ƙwarewa a iya farauta da sanin motsi da sanin sawun kowace irin dabba da kuma haɗarinta. A cikin daji na huɗu da za mu ratsa kafin mu isa kogon Daril Sina, akwai mugayen dabbobin daji waɗanda suke lambo da ɓuya, sai dai kawai mutum ya ji sun dara a jikinsa sun turmushe shi kafin ya wani yunƙuri sun halaka shi. Akwai hanyoyi da wurare a dajin waɗanda dabbobin ba su isa su bi ba. Waɗannan hanyoyi ne kawai mutum zai bi ya iya tsira daga sharrin dabbobin, domin dabbobin nan ba sa jin sara da suka, kuma tsafi baya tasiri a kansu. Gimbiya Zarina ce kaɗai za ta iya fitar da mu a cikin wannan daji. Sarkin Farisa ya kasance yayin Gimbiya Zarina, kuma tagwaye aka haife su tamkar an tsaga kara, sannan sun kasance kyawawan gaske na gaban kwatance. Tunda sarkin Farisa ya girma ya zama saurayi, bai taɓa sha'awar ya mace ba, domin aljanu sun shafi al'aurarsa. Babu irin neman maganin da ba a yi ba, amma abu ya gagara. Daga baya ne bokaye suka tabbatar da cewa sai an ɗebo masa tsumin ruwan magani na kogon Dari Sina ya yi tsarki da shi sannan zai samu lafiya har ya iya yin aure. Zarina da sarkin Farisa sun shaƙu ainihin, kuma ko kaɗan ba ta son ta ga abin da zai dame shi. A duk lokacin da sarkin Farisa ya tuno da wannan larura tasa, sai ta kuka da baƙin ciki, kuma sai ya kwana 3 bai ci abinci ba. Ganin wannan hali da yake shiga ne yasa Gimbiya Zarina ta ɗauki alƙawari cewa ko da za ta rasa rayuwarta sai ta je kogon Darik Sina ta ɗebo wa ɗan uwanta wannan ruwan magani. Zarina ta yi alƙawarin za ta bani dukiya iya adadin abin da ta gada a wajen mahaifinsu akan na raka ta zuwa kogon Darik Sina. Amma sai na gaya mata cewa ta yi haƙuri sai lokacin tafiyar yayi, ita ma zan neme ta da kaina. Abokin tafiyar mu na biyar shine Sadauki Shahran ibn Lawwar na birnin Hayar Salas. A duniya kaf babu wani mutum mai ƙarfin gudu a ƙasa bisa turba tamkar Sadauki Shahran, domin yana iya shafe gudun zira'i 100 a cikin daƙiƙa 60. A cikin daji na biyar da za mu ratsa mu wuce zuwa kogon Darik Sina, akwai wata ƙatuwar kunama guda ɗaya jal wacce ta kasance mai tsananin ƙarfin gudu, domin idan ta kasa tserar da dawakai tana ba su rata ta zira'i 40, kuma komai jurewa gudun mutum sai ta kure shi ta harbe shi. Da zarar dafin jikinta ya shiga jikin mutum take yake da huwa ya narke kamar an kaɗa ruwan kwai. Akwai wani ruwan kogi a ƙarshen dajin. Idan har mutum ya kasa tsere da wannan kunama ya riga ta faɗa cikin wannan kogi, tana faɗa cikin kogin za ta mutu. Babu wanda zai iya kasa tsere da wannan kunama ya riga ta faɗa cikin kogin face Sadauki Shahran. Idan ya samu nasara hakan ne za mu iya ratsa ta cikin dajin ba tare da kunama ta hallaka mu ba. Sadauki Shahran yana da wani ingarman doki mai tsananin gudu tamkar shi kansa, wanda da shi yake yin gasar gudun tsere ta duniya. Sau 6 ana yin wannan gasa a birnin Hayar Salas, yana lashewa ya zama zakara. Kuma duk bayan shekaru 4 ake yin wannan gasa. Yanzu abokan gasar tasa sun yi wa dokinsa asiri ya gurgunce. Gashi saura shekara ɗaya a yi wannan gasa. Babu irin neman maganin da Sadauki Shahran bai yi ba, amma abu ya gagara. Daga ƙarshe ne shi ma bokaye suka tabbatar masa da cewa sai ya samo tsumin ruwan magani a kogon Daril Sina an shafa a jikin ƙafafun dokin, sannan zai iya miƙewa ya wannan gasa. Sadauki Shahran ya bugi ƙirji akan cewa ko da zai rasa rayuwarsa sai ya je kogon Daril Sina ya ɗebo wannan ruwan magani, saboda gasar da za a shekara mai zuwa ita ce ta ƙarshe. Kuma zakaran da ya lashe gasar za a ba shi auren 'yar sarkin birnin Hayar Salas game da dukiya mai tsananin yawa da har mutum ya mutu bai sai ya ƙara da ita ba. Dama can Sadauki Shahran yana mutuwar san Gimbiya Sharilat 'yar sarkin birnin Haile Salas, domin dare da rana a cikin begenta yake, yana rera mata waƙoƙi yana zubar da hawaye. A rayuwar Sadauki Shahran sau ɗaya taɓa ganin Gimbiya Shalirat. Tun daga wannan rana bai sake yin bacci da daddare ba saboda tsananin begenta, kuma ba zai iya yin baccin ba face ya mallake ta ta zama matarsa. Abokin tafiyar mu na shida ba wani ba ne face ne kaina.
Ni kaɗai ne na san hanyar da za a bi a riski waɗannan dazuzzuka guda biyar kuma masifaffu, sannan a ratsa ta cikinsu a isa dajin Darul Sina. Lokacin da Boka Muzaffar Ibn Mauzar ya zo na azancensa, sai ya ajiyar numfashi domin maƙogwaransa da harshensa su huta bisa dogon maganar da ya. Shi kansa Sarki Lafaru sai da ya ja dogon numfashi ya ajiye saboda tsananin mamaki bisa jin wannan dogon bayani da kuma sanin gagarumin aikin da ke gabansa kan wannan tafiya mai tsananin haɗari da wuya. Boka Muzaffar ya gyaran murya sannan ya ci gaba da bayani kamar haka. Al'amarin aljani Marafil da Waskwa wanda za mu riska a cikin kogon Dare Sina mu nemi taimakonsa akan ya sato mana gimbiya Ramatu Siyam abu ne mai tsananin haɗari a gare mu. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa shi dai aljani Marafil da Was ya kai shekara 2200 a cikin kogon Dare Sina, kuma tun da ya shiga cikin kogon ya zamansa bai sake fitowa ba balle ya ga mutum ko aljan ɗan uwansa. Haka kuma bai sake shakar iska irin ta duniya ba, sannan kuma bai ƙara ci ko shan wani abu ba. Dalili ko shine da halittar da ta shiga cikin kogon Dare Sina ba za ta sake jin yunwa ko ƙishirwa ba, kuma duk irin cutar da ke jikinsa sai ta warke. Ko yaushe cikin kogon a ni'ima yake, babu zafi kuma babu sanyi. Bugu da ƙari, idan har halitta ta shiga cikin wannan kogo, to ba sai ta ninka adadin shekarunta sau 100 a duniya sannan za ta mutu, walau mutum, aljan, dabba ko ƙwaro. Duk da cewa akwai waɗannan ni'imomi a cikin kogon Dare Sina, kullum aljani Marafil da Was cikin kuka da baƙin ciki yake, kuma sai ya kwana 40 yana rera waƙar bege ga masoyiyarsa Gimbiya Rashmin, ya sarkin aljanu na birnin Hindu, yana zubar da hawaye har ta kai cewa hawayen nasa da ke zuba ya zama kogi a cikin kogon Dare Sina. Wannan kogi shine ruwan maganin da jaruman biyar suke buƙata. Yau shekara 2500 kenan da mutuwar Gimbiya Rashmin, wacce ta kashe kanta sakamakon mahaifinta sarkin aljanu na birnin Hindu ya ƙi yadda ya aura ta ga bawanta aljani Maraful da Was. Tun aljani Maraful da Was yana da shekaru 7 da haihuwa yake bauta a gidan sarkin aljanu, kuma Gimbiya Rashmin sa'arsa ce, wato kai ɗaya suka taso, kuma tun a sannan shine bawanta mai kula da turakarta, abincinta da lafiyarta, kasancewarsa ɗan babban likitan sarki. Sarkin aljanu ya aminta ƙwarai da aljani Maraful da Was kamar yadda ya aminta da mahaifinsa marigayi, kuma yana ƙaunarsa matuƙa. Ba wani abu bane ya sa sarkin aljanu yake matuƙar ƙauna aljani Maraful da Was face abubuwa uku. Abu na farko shine aljani Maraful da Was sadauki ne, kuma tun yana yaro yake daka maza gumba a hannu a duk sa'a da aka fita yaƙi. Abu na biyu, yana da matuƙar ƙarfin gudu a sararin samaniya fiye da tunanin mai tunani, don haka duk buƙatar sarki ta gaggawa shi ake sawa. Abu na uku shine aljani Maraful da Was yana da amana matuƙa, domin komai yawan dukiya idan aka bashi ajiyarta ba zai taɓa koda adadin ƙwayar zarra a cikinta ba. A taƙaice da yadda sarki ya aminta da aljani Maraful da Was, bai aminta da dukkanin iyalansa ba, da matarsa da sauran fadawansa. Ga wani lokacin ma ba shi da abokin shawara face aljani Maraful da Was, duk da kasancewarsa ƙaramin yaro, amma akwai tunani da hangen nesa. A kwana tashi sai Gimbiya Rashmin ta girma ta zama kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance. Ya zama na cewa a wannan zamani babu kamata a cikin dukkanin matan aljanu na duniya. Don haka sai 'ya'yan sarakai da attajirai da bokaye masu isa da kansu suka rinka zuwa neman aurenta. Ita kuwa sai ta ƙi yadda ta fitar da gwani a cikinsu. A wannan lokaci dare da rana Gimbiya Rashimin na tare da bawanta aljani Maraful da Wus. Hatta mahaifiyarta bata shaƙu da ita ba kamar yadda ta shaƙu da shi, kuma babu abin da ke raba su face kwanciyar bacci. Wani lokacin ma Gimbiya Rashimin ba ta barin aljani Maraful da Wus ya fita daga turakarta ko da tana jin bacci. To idan ya ga haka sai ya shiga rera mata waƙa mai daɗi. A cikin waƙen kalamai ne na koɗa kyawunta, don haka ba ta sanin sa'ad da bacci ke sace ta saboda jin daɗin waƙen. A sannan ne yake samun damar fita daga turakarta ya tafi nasa ɗakin. Ga baƙo idan ya zo gidan sarautar sai ya ɗauka cewa aljani Maraful da Wus da Rashimin 'yan uwa ne, ba bawa da uwar gijinsa ba. Alama ɗaya ce za ta tona asirin hakan, ganin yadda aljani Maraful da Wus ke yin aikin bauta a gidan sarautar da kuma yanayin suturar da yake sawa, wacce bata kai darajar ta 'ya'yan sarakai ba. Lokacin da sarkin aljanu ya ga jama'a sun dame shi akan zuwan neman auren 'yarsa, sai ya kira Gimbiya Rashimin ya ce da ita ya ba ta kwana 40 kacal ta fitar da gwani daga cikin masoyanta, in ba haka ba kuwa zai ba ta wanda yake gani ya dace da ita. Ko da jin wannan batu sai hankalin Gimbiya Rashimin ya dugunzuma aina. Ta ce, ya kai abba na, ka sani cewa ni ban taɓa yin soyayya da wani ɗa namiji ba, kuma ban san ma mecece soyayya ba.
Ya za a ka zo kai min tsiya a rana ɗaya ka ce na fitar da gwani a cikin masoyana, alhalin duk samarin da ke zuwa wajenka suke zuwa ba wajena ba, kuma babu wanda na taɓa yin hirar daƙiƙa ɗaya da shi. Ko da jin wannan batu sai sarki ya turɓune fuska ya ce, ya ke ya taki sani cewa idan baki aure ba a yanzu, kimata da mutunci na za su zube na a idon duniya, domin dukkan masu son ki da aure sun kasance manya a cikin al'ummar aljanu na duniya. Shawarar da zan baki ita ce ki je ki samu wanda kike ganin kin yarda da shi, walau ɗaya daga cikin ƙawayenki ko ƴan uwanki ko kuma mahaifiyarki, ki ce da su su miki cikakken bayani akan irin namijin da ya kamata ki aura, kuma su fayyace miki menene so, domin ki san muhimmancin soyayya, dan kada ki auri namijin da baki ƙaunarsa zuciyarki. Ko da gama faɗin haka sai sarki ya miƙe ya wuce daga cikin falon da suke zaune. Wata sake da wuya sai Gimbiya Rashimin ta shiga zancen zuci ta ce, to ni yanzu wa ya kamata na daina waɗannan tambayoyi? Ni kam a duniya babu wanda na yadda da shi sama da bawa na aljani Maraful da Wasu, saboda haka lalle da shi zan yi wannan shawara. Ko da gama ayyana hakan sai Gimbiya Rashimin ta tafi zuwa turakarta. Da shigar ta cikin turakar sai ta iske Maraful da Wos ya gama kintsa komai a ɗakin, yana gyara shimfiɗar kan gadonta. Rashimin ta zauna akan gefen gadon nata a lokacin da Maraful da Wos ya kammala aikinsa ya juya zai fita. Sai kuma ji ta kira sunansa, kuma ta ya fito shi da hannu tana mai masa nuni da ya zo ya zauna a gefen gadon kusa da ita. Ko da jan haka sai zuciyar Maraful da Wos ta buga da ƙarfi, ya ji kamar an doki ransa da guduma. Tsoro ya kama shi, amma sai ya ta maza ya je ya zauna nesa kaɗan da ita yana ɗari-ɗari, domin a iya shekarun da ya shafe yana yi mata bauta, yau ce ranar farko da ta umarce shi da ya zauna kusa da ita. Ko da ta ga yadda yake ɗari-ɗari sai ta bushe da dariya ta ce, haba ya kai abokina, menene na ga kana rawar jiki? Ai ba wani abu zan yi maka ba, shawara nake so ka bani, domin babu mahalukin da na aminta da shi a duniya sama da kai. Sa'ad da Maraful da Baz ya ji wannan batu sai hankalinsa ya kwanta, ya murmushi a gare ta ya ce, to wannan sauraren ki, faɗi bayanin ki naji, kuma zan yi iya ƙoƙari na wajen baki shawarar da za ta fashe ki. Gimbiya Rashimin ta gyaran murya sannan ta ce, ya kai abokina kuma amintacce na, kai sani cewa a yau ɗin nan sarki ya kirawo ni ya ce lallai na fitar da gwani daga cikin masoyana. Ni ko sai na ce da shi, ya za na fitar da gwani alhalin ban taɓa yin soyayya ba da ɗayansu, kuma ban san ma meye soyayya ba. Ko da jin haka sai ya ce da ni na je na nemi wanda na aminta da shi ya bani shawara akan irin mijin da ya kamata na aura, kuma ya min bayanin mecece soyayya domin na fahimta sosai. Lokacin da Gimbiya Rashimin ta zo na zancenta sai aljani Maraful da Wasu ya murmushi ya ce, ai ku kin yi tambaya gare ni mai sauƙi kuma mai sauƙin bayani. Da farko dai ina son ki sani cewa ita soyayya wata aba ce wacce ake fara yin ta bisa ga jini, aminci da yadda da juna. Daga nan sai sabo da shakuwa su sa ta ƙarfi ainihin a cikin zuciyar masoyan, har ta kai cewa suna son su kasance a tare koyaushe. Idan soyayya tasu ta ƙara ƙarfi sai su ji duhu ya duk tsanani, ba za su iya rabuwa da juna ba, kuma ba su da burin da ya fi su zama abokan rayuwa ga junansu. Wannan shine abin da ake kira soyayya. Shawarar da zan baki dangane da irin mijin da ya kamata ki aura shine, kada ki duba matsayinsa ko dukiyarsa ko ɗaukakarsa, ki yi duba zuwa halaye na gari. Shin mai gaskiya ne? Shin idan aka bashi amana ba zai ci ba? Shin zai iya kare mutuncinki da lafiyarki? Kuma zai iya sallama rayuwarsa domin kare taki? Shin idan yi alkawari yana cikawa? Tsawon wannan lokaci kuke tare kuma ya girman shaƙo ku take? Yau idan babu mahaifinki zai ci gaba da darajar taki da riri taki? Waye zai iya jibanta al'amarinki a duk sa'a da wata masifa ta faɗo miki ba tare da ya yi shakka komai ba? Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ki amfani da su wajen zaɓa kanki mijin da zai dace da ke. Sa'ad da Maraful da ya zo na zancensa sai kawai ga hawaye ya zubo daga idanun Gimbiya Rashimin. Al'amuran da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan, ya razana kuma ya sauko ƙasa da kan gadon ya tsuguna bisa gwiwoyinsa yana mai cewa, ki gafarce ni ya shugabata idan bayanin da na yi miki ya ɓata miki rai. Ko da jin haka sai Rashimin ta share hawayenta, sannan ita ma ta miƙe tsaye ta kama hannayen Maraful da Wos a karo na farko a rayuwarsu, ta tashe shi tsaye ta ce, ya kai amintacce na, kai sani cewa ba komai bane ya sa ka ga wannan hawa ya zubo daga idanuna, face sai a yau ne na san cewa akwai magani a gonar yaro, amma rashin sani ya hana shi amfani da maganin. Lokacin da kake taimun wannan jawabi sai na fahimci cewa babu wani mahaluki da yake da waɗannan abubuwa da ka lissafo wanda na san shi a rayuwa ta face kai. Kai ne kaɗai mahalukin da na sabo da shi kuma na shaƙu da shi tun daga ƙuruciya ta kawo zuwa girma na. Kai ne kaɗai wanda na san cewa zai iya sallama rayuwarsa domin tawa.
Saboda ka tsare lafiyata so ba adadi na gani. Kai ne kaɗai wanda na san cewa na sha bashi amana ta bici ba. Kai ne wanda baka taɓa karya min alƙawari ba, kuma kai ne kaɗai wanda na san cewa in babu ran mahaifina za ka ci gaba da darajanta ni. Ashe kwa lalle kai ne kaɗai namijin da ya dace na aura, don haka sunanka zan ambata a wajen mahaifina. Ko da Gimbiya Rashimin ta zo na zancenta, sai Maraful da Was ya kama da tsananin tsoro, ya fusge hannunsa daga cikin nata da sauri. A sannan ne shi ma hawa ya zubo masa, ya ja baya daga gare ta ya ce, ya shugabata, yana kika taɓa ganin ba ya auri 'yar sarkinsa? Har abada ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ina mai roƙonki da ki taimake ni ki janye wannan batu daga zuciyarki da kuma bakinki. Ki tuna cewa mahaifinki yana da zafi. Idan har kika furta masa wannan al'amari, zan iya fuskantar fushinsa, kuma allura za ta tono garma. Wataƙila ma sanadin rabuwar mu kenan. Ko da jin wannan batu, sai Gimbiya Rashimin ta rugo zuwa kan Maraful da wasu ta rungume shi, sannan ta fashe da kuka tana mai cewa, ai ko idan aka raba ni da kai, duk wanda zai aure ni sai dai ya kwanta da gawata. Kafin Maraful da wasu ya ce wani abu, sai kawai suka ga an turo ƙofa an shigo. Ba wani ne ya turo ƙofa ya shigo ba face sarki da mahaifiyar Gimbiya Rashimin suna ta hira da dariya. Ko da suka yi arba da Gimbiya Rashimin ta rungume ba Maraful da wasu, duk su biyun suna hawaye, sai sarki ya kwarara uban ihu cikin tsananin fushi. Nan take dakarun gida suka rugo zuwa cikin turakar. Da zuwansa sai sarki ya ce da su su kama Maraful da wasu sai ta dukansa har sai ya so sannan su kulle shi. Ai nan take waɗannan dakaru suka cika umarni. A lokacin da Gimbiya Rashimin ta rinka ihu tana ƙoƙarin ta kifa akan Maraful da wasu, amma sai sarki ya riƙe ta gam a hannayensa biyu har sai da aka sumar da Maraful da wasu aka tafi da shi. Nan take ita ma Gimbiya Rashimin ta sulale ƙasa sumammiya. Cikin firgicewa da ɗimaucewa sarki da matarsa suka shiga mata fifita, da ƙyar suka samu ta farfaɗo. Daga wannan rana Gimbiya Rashimin ta kwanta cuta, ya zama na cewa kullum tana kwance kuma bakinta baya ambaton komai sai ba Maraful da Bos. Hakan bata sa sarki ya umarni a saki Maraful da Bos daga kurkuku ba. Kawai sai mai da hankalinsa akan nema Rashimin magani, har sai da ta kai cewa an haɗa da ƙarfin sihiri wajen juyar da kwakwalwar Gimbiya Rashimin akan ta manta da ba Maraful da Bos, sannan aka samu kanta ta samu lafiya. Shi ko ba Maraful da Bos a kullum sai an gana masa azaba kala dubu a cikin kurkukun. Ya zama na cewa ya lalace, ya rame, ya kuma fita daga hayyacinsa. Komai rashin imani da tausayinka, idan ka duba aljani Maraful da Bos a wannan lokaci, dole ne ka zuba masa da hawaye. A ranar da aka ɗaura auren Gimbiya Rashimin da ɗan sarkin aljanu na birnin Misira, to a ranar ne wannan asiri da aka yi mata na juya da kwakwalwarta ya karye, kuma a daidai lokacin da ango ya shigo ɗakin amaryarsa. Ko da amarya ta ɗago kai ta ga angon nata ba Maraful da Bos ba ne, sai ta ƙwala uban ihu. Nan take ta ɗauki wata wuƙa da ke ajiye bisa farantin 'ya'yan itatuwa ta soka kanta a ciki. Nan take kuwa ta sulale ƙasa matacciya. Nan fa ango ya ɗimoce, bai san sa'ad da ya ruga waje da gudu ba. Lokacin da labari ya riski sarki cewa Gimbiya Rashimin ta kashe kanta, sai kama da tsananin baƙin ciki, nan take ya haɗi zuciya shi ma ya mutu. Shi ko aljani Maraful da Bos sai da ya shekara 200 a cikin wannan kurkuku a tsare, ba a kuma sake shi ba sai bayan mahaifiyar Rashimin ta mutu an naɗa sabon sarki a garin. Ko da aka sako aljani Maraful da Bos daga kurkuku, sai ji gaba ɗaya tsani kansa kuma ya tsani duniya. Dama tun yana kurkukun labari ya riske shi cewa Gimbiya Rashimin ta kashe kanta. Shi ma sai ya fara ƙoƙarin kashe kan nasa, amma sai dakarun kurkukun suka sa ido a kansa dare da rana, dole ya haƙura da batun kashe kan nasa. Lokacin da Maraful da Bos ya fita da kurkukun kuma ya ji ya tsana duniya da duk abin da ke cikinta, sai yanke shawarar ya kai kansa inda ba zai sake ganin mutane ko aljanu ba, domin ya ƙarasa sauran rayuwarsa a duniya. Bisa wannan dalili ne ya tafi can ƙarshen birnin Sin, ya shiga cikin kogon Darik Sina, ya rufe kansa a ciki har tsawon shekaru 2200 bai fito ba, balle ga koda hasken rana. Dama can shi kogon Darik Sina kogo ne da ya kaurin suna a duniya, kuma babu mai iya shigar sa face wanda ya san waɗansu ɗalasuman sihiri waɗanda na musamman ne guda bakwai. Sai mutum ya karanta waɗannan ɗalasuman tsafi a fili sannan ƙofar kogon za ta buɗe. Idan ku ya kuskure a wajen karanta ɗalasuman sau ɗaya, to shi kenan har abada ƙofa ba za ta buɗe masa ba, ko da zai sake karanta daidai sau 1000. Shi kansa aljani Maraful Dabas ya gaji wannan ɗalasuman tsafi ne a wajen kakansa na 122, kuma ba a rubuce suke ba a cikin kundi ko littafi. A kan cinyarsa ta hagu aka rubuta su da zanen wuƙar sihiri, yadda har abada babu wani abu da zai iya goge su ko da ko wuta ce.
Lokacin da Boka Muzaffar ibn Mauzur ya zo na a labarinsa, sai Sarki Lafaru ya cika da tsananin mamaki kuma hankalinsa ya dugunzuma saboda tunanin gagarumin aikin da ke gabansa, wanda haɗarinsa da wahalar da ke cikinsa ya fi dukkanin daɗin da zai biyo baya. Bayan Sarki Lafaru ya ɗan nazari, sai ya dubi Boka Muzaffar a cikin natsuwa ya ce, ya kai wannan babban baƙo, ina da tambayoyi guda uku ƙwarara a gare ka. Tambaya ta farko ita ce, shin kai ma kana da waɗannan ɗalasuman tsafi ne guda bakwai waɗanda za a karanta su ƙofar kogon Dari Sina ta buɗe? Tambaya ta biyu, ta yaya kake ganin cewa aljani Maraful da zai amince ya fito daga cikin kogon Dari Sina har ya je fadar Sarki Nashmir ya sato mana Gimbiya Ramlatisiya, alhalin ya tsana duniya da duk abin da ke cikinta? Tambaya ta uku ita ce, me yasa aljani Maraful da bai tawaye ba a lokacin da mahaifin Gimbiya Rashimin ya sa aka yi masa dukan kawo wuƙa har aka kai shi kurkuku, bayan aljanin ya kasance gawartaccen jarumi mai tarwatsa maza? Sa'ad da Boka Muzaffar ya ji waɗannan tambayoyi guda uku, sai bushe da dariya, sannan ya ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa makaho baya cewa ai wasan jifa face ya tabbatar da cewa ya taka hoge. Kamar yadda aljani Maraful Davos ya gaji waɗannan ɗalasuman tsafi, haka ne ma na gaje su a wajen kakana na uku. Kuma duk duniya mutum huɗu ne masu waɗannan ɗalasuman tsafi, sai kuma aljanu uku. A cikin mutane saura mutum biyu jal a raye, daga ni sai sarkin birnin Hindu, wato mahaifin Gimbiya Ramlatisiya. A cikin aljanu kuwa saura aljani Maraful Davos kawai. Dangane da tambaya ta biyu kuwa, hakika babu wata magana da zamu ga aljani Maraful Davos ya amince mana wannan aiki, domin dukiya ko mulki ba a gabansa suke ba. Abu ɗaya ne zamu je masa da shi idan muka yi sa'a ya amince. Kai sani cewa a yamma da birnin Misra, bayan mutuwar Gimbiya Rashimin da shekaru 50, an haifi wata kyakkyawar budurwa mai matuƙar kama da Gimbiya Rashimin, tamkar an tsaga kara, har ma ta fi Rashimin kyawun sura. Ka yanda za a haɗa Rashimin da budurwar nan mai suna Rahila, da sai mutum ya tsammanin cewa tagwaye ne. Za mu ɗauki Rahila mu tafi da ita can kogon Darik Sina domin aljani Maraful da Wos ya ganta da idanunsa. Tabbas idan ya arba da ita zai ruɗe cike da tsananin mamaki, wataƙila ma ya zaton ko fatalwar masoyiyarsa ce Rashimin. Nan take sai mai masa alƙawarin cewa za mu ba shi ita ya aura, amma bisa sharaɗin zai biya mana buƙatunmu. Ko shakka ba na aljani Maraful da Wos ba zai bari wannan tai ya wuce shi ba. Game da tambayar ka ta uku kuwa, amsar ta ita ce, dalilin da ya sa aljani Maraful da Wos bai yi wa sarki tawaye ba shine akwai alƙawari mai ƙarfi wanda mahaifinsa ya ɗauka cewa har abada zuri'arsa ba za su taɓa yi wa sarki tawaye ba da bauta, face shi da kansa ya daina buƙatar su. Ya kai wannan sarki, kan sani cewa yanzu take ba da ɓata wani lokaci ba zan ɗauke ka mu aiwatar da wannan gagarumin aiki da ke gabanmu. Amma kafin mu tafi sai na yi mai irin kamannin ka sak, kuma na kwantar da shi bisa gadonka. Ya ci gaba da rashin lafiya, hadimanka ne masa wahala har zuwa lokacin da za mu dawo, saboda mu bagarar da matarka Charles, domin idan ta ga baka nan sai ta yi bincike ta gano shirin namu, kuma ta gano za ta iya tarwatsa shi, domin duk irin sihirin tsafin da nake takama da shi ita ma tana da shi. Da abu ɗaya kacal na fita, wannan abu ko ba komai ba ne face wayo da hangen nesa. Ka san an ce kowa ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Ko da jin waɗannan batutuwa sai Sarki Lafari ya dubi Boka Muzaffar cikin tsananin farin ciki ya ce, ai ni ma wayo ne ya cece ni yanzu, ne kamar ba da lafiya har na zo na same ka. Muzaffar ya murmushi ya ce, ni ko da ba kai wannan wayo ba, lalle sai na zo gare ka a sirrance, tunda na yi bincike na ga amfaninka a cikin burin rayuwata. Sarki Lafari ya murmushi sannan ya ce, ya kai Boka Muzaffar, na roƙe ka da ka gaggauta ka ɗauke ni daga cikin gidan nan domin mu tafi biyan buƙata abin da ke gabanmu. A halin yanzu ji nake yi kamar akan tsidau nake. Kafin Sarki Lafari ya gama rufe bakinsa, tunan Muzaffar ya shafi jikin Lafaru da hannunsa na hagu. Kawai sai ga Usaininsa ya fito daga cikin jikinsa. Hatta kayan da ke jikin Usainin iri ɗaya ne da nasa, babu bambanci ko kaɗan. Kawai sai Usainin ya je kwanta akan gadon sarki. Boka Muzaffar ya sake dafa kafaɗar Sarki Lafaru. Nan take suka ɓace gaba ɗayansu. Ba su bayyana ko ina ba sai a can birnin Kufa, a gaban wani narkeken aljani mai matuƙar girma, kwarjini da ban tsoro, domin muninsa ya wuce ai misali. Idan mutum ya kalli fuskar aljanin zai iya haukacewa nan take. Amma da yake Sarki Lafaru ya saba gamo da ire-irensa a baya kafin alƙadarinsa ya ƙare, bai tsorata ba ainihin. Ba tare da ɓata lokaci ba, Boka Muzaffar ya kama hannun Sarki Lafaru ya ja shi suka hau kan wannan narkeken aljani. Sannan Muzaffar ya ce, ya kai marhaba Zaurus, maza ka kai mu can yammacin birnin Damascus.
Ka ajiye mu a garin su kyakkyawa Rahila. Da jin wannan umarni sai aljani Marhabul Zauro sai murmushi mai kama da gurnanin zaki ya ce, an gama ya shugabana. Nan take narkeken aljanin ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama ya lula a cikin gajimare, yana mai keta gizagizai tamkar tauraruwa mai wutsiya. Tafiyar da suka yi bata kai ta rabin sa'a ba suka iso yammacin birnin Damascus. Aljani Marhabul Zaurus ya sauko ƙasa ya dira a bakin ƙofar wani babban birni wanda suka iske ƙofarsa a rufe. Dakarun yaƙi kimanin 1000 na tsaitsaye a bakin ƙofar, riƙe da muggan makamai suna gadi. Ba tare da Boka Muzaffar ya ce da sarki Lafaru wani abu ba, sai kawai ya sauka da kan aljani Marhabul Zaurus ya nufi wajen masu gadin ƙofar kai tsaye. Ko daga nan haka sai sarki Lafaru ya sauko da sauri ya bi shi a baya cikin sauri sauri gudu gudu har ya tarar da shi suka ƙarasa wajen masu gadin a tare. Da zuwansu sai Boka Muzaffar ya dubi shugaban dakarun ya daka masa tsawa sannan ya ce, ya kai wannan bawan sarki, maza ka ruga zuwa wajen sarkinku ka gaya masa cewa ni Boka Muzaffar ibn Mauzur gani nadira a ƙasarsa, ina son ya sauri ya bani aron 'yarsa Rahila, zan dawo da ita bayan kwanaki 65. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan dakaran suka ƙyalƙyale da dariya, suka yi ta yi kamar ba za su daina ba. Daga can sai shugaban nasu ya dubi Boka Muzaffar ya ce, kai ko wani irin mahaukaci ne kai? A ina ka taɓa ganin uba ya bayar da aron 'yarsa budurwa, balle ma kyakkyawa kamar Gimbiya Rahila? Wai shin zautuwa kai ko kuma basirar ka ce ta toshe? Ko da haka sai zuciyar Boka Muzaffar ta kufulo, kawai sai ya ɗaga hannu ya shara shugaban dakarun mari. Saboda ƙarfin marin sai da ya katantan wasu uku kuma ya ga taurarin wuta. Boka Muzaffar ya dube shi a fusace ya ce, ubanka ne ya zautu ba ni ba, amma kai ne da ƙiƙi wawa mai tosasshen ƙwaƙwalwa irin ta tinkiya. Kafin Muzaffar ya gama rufe bakinsa, tuni shugaban dakarun da sauran yaransa sun zare takubbansu sun yi masa ƙawanya. Ko daga haka sai shi ma Boka Muzaffar ya zare nasu takobin suka kacame da azababban yaƙi. Shi ko sarki Lafaru sai ya ɓuya a bayan wata bishiya yana leƙen abin da ke faruwa. Kai ci hakika maza sun faɗi. Lokacin da sarki Lafaru ya ga ana wannan gumurzu tsakanin Boka Lafaru da dakarun nan kuma ya zame musu alaƙaƙai, amma shi gashi alaɓa ya kasa kai masa ɗauki, sai hawayen takaici zubo masa, saboda ya tuna cewa da shi gwarzon sadauki ne mai tarwatsa maza kuma komai yawansa a filin daga, amma yanzu ko mutum ɗaya ma ba zai iya gwabza yaƙi da shi ba, domin yana jin rashin ƙarfi matuƙa yadda ko takobi ba zai iya ɗaga ba. Lokacin da Boka Muzaffar ya ga waɗannan dakarun yaƙi su 1000 ya zame musu alaƙaƙai, yana ta kashe su kamar guguwa annoba ta sauka a wani birni, su kuma sun kasa ko da lakuta jikinsa. Sai ya raina su ainihin kawai sai mayar da takobinsa cikin kube ya ci gaba da gumurzu da su, babu makami a hannunsa. Duk wanda ya kawo masa sara ko suka sai ya goce gabza masa naushi ɗaya ya baje a ƙasa sumamme. Ko da sarki Lafari ya hango irin wannan tsananin gagarumar bajinta da Boka Muzaffar ke yi, sai ya cika da tsananin mamaki, domin shi kansa sa'ad da yake da ƙarfin damatsansa bai yi tsammanin ya taɓa yin jarumtakar da ta kai irin wannan ba, kuma a cikin tsananin zafin nama kamar haka. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 60 ba, Boka Muzaffar ya bazar da dukkanin dakarun su 1000 a ƙasa, daga sumammu sai karyayyu, babu wanda ya iya miƙewa tsaye. Ko daga na haka sai Boka Muzaffar ya sa ƙafarsa ta dama ya naushi ƙatuwar ƙofar garin wacce aka yi ta da zallan baƙin ƙarfe mulmulalle kuma mai tsawon kamo 100 da faɗin kamo 60. Nan take ƙofar ta jijjige daga jikin katangar garin ta faɗi ƙasa rikicin. Ƙara faɗo ƙofar ta cika garin gaba ɗaya, ta dugunzuma hankalin dukkanin mutanen birnin. Suka yi tsammanin cewa rundunar yaƙi ce ta kai harin samami. Nan da nan sarkin garin da dakaransa suka ɗebo makaman yaƙi sama da su 300,000 suka yi hawa bisa dawakai suka su kwano da akan zuwa bakin ƙofar birnin domin su tara abokan gaba. Da isowar sarki da dakarunsa sai suka cika da tsananin mamaki da suka ga mutum bijal sun tunkare su. Sarkin su ya dubi Boka Muzaffar da sarki Lafar ya daka musu tsawa ya ce, ina sauran dakarun naku suka ɓuya? Shin kun zo da wani sabon salo ne na yaƙi da kuke ganin cewa za ku iya cutar da mu da shi? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Muzaffar ya dubi sarkin ya ce, mu ba yaƙi ne kama ba, ba kuma mu bi muka zo ba. Waɗannan masu gadi naku da kuka gansu ba a ƙasa tamkar tsummo kara, taurin kai suka yi mana, suka ƙi isar da saƙon mu a gare ka, ya kai wannan sarki. Bisa wannan dalili ne na fusata na banke ƙofar birnin naku na shigo. Ba wani abu ne ya kawo mu birnin ka ba, face muna son ka ba mu auren 'yarka domin ta yi mana wani aiki na tsawon kwana 65 kacal. Ina mai tabbatar maka da cewa za mu dawo da ita gare ka cikin aminci.
Nutsuwa da lafiya kamar yadda muka karɓe ta hannunka. Lokacin da Boka Muzaffar ya zo na zancensa, sai sarki da dukkan dakarunsa suka bushe da dariya kamar yadda masu gadin ƙofar birnin suka yaɗa su. Lokaci ɗaya kuma gaba ɗayansu sai suka yi tsit, tamkar mutuwa ta gifta ta tsakaninsu. Sarkin ya dubi waɗansu zakakuran dakarunsa guda huɗu ya ce da su, maza ku kama waɗannan baƙi ku kai su kurkuku ku kulle su. Lallai ba ƙalau suke ba, aljanu ne suka shafe su. Gama faɗin hakan ke da wuya sai waɗannan dakaru huɗu suka tasan masu Laffaru. Da zuwa sai suka kai hannu za su cafke su. Cikin zafin nama na gaban kwatance, Boka Muzaffar ya cifa hannunsu su huɗun a kuma lokaci guda kakkarya su kamar ya karya sillan karare. Dakarun suka rusa ihu suka faɗi ƙasa. Kaji aikin sadaukai maganin maza kenan. Ko da sarki da sauran dakarunsa suka ga abin da ya faru, sai da suka zare makamansu suka afka su Boka Muzaffar. Kawai sai Laffaru ya ruga ya zuwa maɓoyarsa ya laɓe. Shi ko Boka Muzaffar sai ya tare rundunar shi kaɗai, aka kace mai da mummunan yaƙi. Nan fa Boka Muzaffar ya gagare su kuma ya addabe su, ya zama na cewa ba a saransu da takobinsa sai da ya kare harinsu. Sannan ya ringa gabza musu naushi da duka da hannu da ƙafa. Komai girman ƙato idan Boka Muzaffar ya masa naushi ɗaya sai ya kefe ƙasa kuma ba zai sake miƙewa ba. Boka Muzaffar ya rinka tsalle a saman dakarun na yana shawagi tamkar tsuntsu mai fuka-fukai. Ya ta zubar da su ƙasa ya nemi su sarki ya hana dawa tsayuwa. Kafin rabin sa'a ta cika ya bazar da mutum 100 a ƙasa. Ko da sauran suka ga abin da ya faru sai suka zubar da makamansu suka yi saranda. Sarkinsu ne kaɗai ki miƙa waya, kawai sai ya sauko da kan dokinsa ya gyara tsayawa kuma ya riƙe takobinsa da hannu biyu ya tsaya cak a waje ɗaya. Ko daga nan haka sai Boka Muzaffar ya dube shi ya murmushe ce, ya kai wannan sarki, menene dalilin da yasa ba za ka miƙa wuya ba gare ni, alhalin ka san cewa ba za ka iya samun nasara kaina ba? Ko da jin wannan tambaya sai sarkin ya ajiye zuciya cikin alamun takaici ya ce, ya kai wannan sadauki mai jaruntaka ta ban al'ajabi, kai sani cewa har abada sarki sarki ne, ba zai taɓa miƙa wuya ba akan raba shi da mulkinsa, dukiyarsa ko 'ya'yansa, face bisa dole idan ya kasa kare kansa. Ya za a yi na ɗauki 'yata ta ciki na da hannuna na baka ita aro? Ban san me za ku yi da ita ba kuma ban san ka ba. Ai sai dai ku fara kashe ni sannan ku je ku ɗauke ta. Da jin wannan batu sai Boka Muzaffar ya rusuna ga sarki ya gaisuwa ya ce, ni ba sarki ba ne, na kasance boka ne, amma ina girmama sarauta. Ya kai wannan sarki, hakika ka burge ni da ka zamo mai kishin jama'arka, mulkinka da 'yarka. Ni kan ba zan kashe ka ba kuma ba zan kashe kowa ba a cikin garin nan domin kawai na ɗauki 'yarka. Amma fa duk wanda ya nemi ya hana ni ɗaukar ta, lallai zai rasa hannayensa ko ƙafafunsa. Idan har ba ka so wannan birni naka ya zama birnin da kasassu, na shawarce ka da ka bani Gimbiya Rahila cikin salin alin da tafi da ita. Da jin haka sai sarki ya daka Boka Muzaffar tsawa ya ce, ba fa zai yiwu ba, idan har kaga ka tafi da ita to tabbas ba na numfashi. Lokacin da Boka Muzaffar ya ji wannan batu sai ya fusata ainihin ya zare takobinsa ya ruga ya zuwa kan sarki. Shi ma sarkin sai ya ɗaga takobinsa sama ya ruga gare shi. Saura kirinsa haɗu sai kawai suka ga Gimbiya Rahila ta ɗauko tsalle ta dira tsakiyarsu. Da su biyun sai suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna kallon ta cikin mamakin yadda aka ta bayyana tsilim kamar an je hota daga sama. Gimbiya Rahila ta dubi mahaifinta lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye ta ce, haba ya abba na, yanzu akan rayuwa ta ni kaɗai sai ka bari a maishe da jama'a ka na kasassu. Ka tuna cewa garin na akwai iyayenka, kakanninka da danginka, kuma duk su ka fara samu kafin ka same ni. Kar ka manta cewa ni ya mace nake, komai daɗewa zan yi aure mu rabu, ko da ko wani bai zo ya raba mu da ƙarfin tsiya ba. Ina mai roƙonka da ka haƙura ka bayar da ni ga waɗannan mutane domin na je ne musu irin aikin da suke so ne musu, saboda ba na son mutum ɗaya ƙara cutuwa a garin nan bisa sanadiyata. Kai sani cewa idan da rabon mu sake saduwa komai daɗewa sai na dawo gida. Idan kuma na mutu a can sai ka rungumi ƙaddara, domin ta rayuwa tana da lokacinta. Idan ma babu mutuwa akwai tsufa da rashin lafiya. Lokacin da Gimbiya Rahila ta zo na zancenta sai jikin sarki ya sanyi. Kawai sai ƙarasa gare ta ya rungume ta, sannan suka fashe da kuka tare, domin tun da aka haifi Gimbiya Rahila bata taɓa rabuwa da mahaifinta ba daidai da rana ɗaya. Dare da rana suna tare har ta girma ta cika budurwa, babu abin da ke raba su face makwanci idan dare yayi. Ko daga nan yadda sarki da Rahila ke kukan baƙin ciki bisa rabuwar da za su yi, sai tausayinsu ya kama Boka Muzaffar da sarki Laffaru. Ba su san sa'ad da idanunsu suka ciko da ƙwalla ba.
Nan take Boka Muzaffar ya ji yayi nadama bisa wannan babban buri da ya sa a gabansa. Tun da gashi a sanadiyar haka ya zama bakin takobi mai raba masoya. Boka Muzaffar ya tuna cewa shi ba yanzu ba shi da kowa a duniya. Iyayensa sun mutu tun yana yaro ɗan shekaru 6. Matarsa ta mutu a lokacin da ta zo haihuwar fari. Ɗan cikin nata ma ya zo a mace. To tun daga sannan bai sake marmarin yin aure ba. Bugu da ƙari, tun yana da shekaru 6 aka kama shi a matsayin bawa, aka ɗauke shi daga garinsu na asali aka kai shi can wata nahiyar daban inda ba shi da dangin iya balle na baba. A lokacin da aka sayar da shi ga wani gawartaccen boka wanda ya tabauta a gare shi har tsawon shekaru 25. A sannan ne mai gidan nasa ya mutu, ya gaji sirrika tsawonsa saboda tsananin biyayyar da yawa mai gidan nasa. Ko da Boka Muzaffar ya tuna cewa shi ba yanzu ba ma zai iya tuno da asalin ina ne mahaifarsa ba, balle ya tuno da danginsa. Sai ya koma gefe ɗaya ya haɗa kai da gwiwa ya kama kuka. Yana cikin wannan hali ne ya ji an dafa kafaɗarsa. Ko da ya ɗago kai sai ga ashe Sarki Lafari ne tsaye a kansa. Da ganin hawaye a idanun Boka Muzaffar sai mamaki kama Sarki Lafari ya ce, ya kai wannan shi'umin boka kuma sadaukin ɓoye, ina dalilin wannan kuka naka? Alhalin gashi buƙatar mu ta biya, mahaifin Gimbiya Rahila ya haƙura zai ba mu ita. Da jin wannan tambaya sai Boka Lafari ya ajiye zuciya sannan ya share hawayensa ya ce, ya kai abokin tafiyata, ka sani cewa duniya babu ranar baƙin ciki sama da ranar rabuwa da masoyi. Hakika na kamu matuƙa da tausayin wannan sarki da 'yarsa bisa ganin yadda za su rabuwar dole ba a san ransu ba. Kuma hakan ne ya tuno min da asali na na kasancewa ta maraya, wanda ba zai iya ma tuno mahaifarsa ba balle danginsa. Hakika kaddara ta yanke min ƙauna da farin cikin rayuwa wanda har abada ba zan same su ba, domin kowa ya bar gida shi ma gida ya bar shi. Yayin da Sarki Lafari ya ji haka sai shi ma hankalinsa ya ƙara da gunzuma, ya tuna cewa shi ma fa yanzu ba shi da kowa face mulkinsa da kuma dukiyarsa da ya baro a birnin Ƙofa. Nan take ya sake tunawa cewa yau fa saura kwanaki 40 ya yaƙi da Sarki Norbos na birnin Zarub, kuma gashi ya bar ƙasar. To wai shin za a yi wannan yaƙi ko ba za a yi ba? Idan aka yaƙin su waye za su samu nasara?